Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta amince da haɗa ƙararrakin jam'iyyu uku na jam'iyyun Labour da PDP da kuma APM da suka shigar gure guda akan zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta bayyana Sanata Bola Ahmed Tinubu a matsayin zakara. Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya zama sabon shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya. A gabar da gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya fatattaki kafatanin kwamishinoninsa da kuma masu bashi shawara.
Wannan abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ike ƙara nuna rashin capacity a matsayin shugabanci.
'Yan siyasa na ci gaba da tauna gauta kan batun rusa da gwamna El-Rufai yake a ƙasa da mako guda ya sallama da madafun iko.
Abin haushi, Malam Nasir Ahmed El Rufa'i baya so ya bar gadon mulkin nan salin alin, jama'a su ce suna san barka.
Kuma El Rufai uzuri, wannan rushe-rushe da yake yi, ko in rusau zai yi, ba zai iya rushe jihar Kaduna ba kafin awa 100.
Babu maganan gajiya cikin wannan kwana da suka rage, kowace rana za mu ta aiki ne.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Baban gida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin jika muku lamarin siyasa da tsarayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar ya sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta haɗe ƙararraki guda uku da 'yan jam'iyyar hamayya suka shigar gabanta domin samun sauƙin gudanar da wannan aiki. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsamma da kuma su alƙalai guda huɗu ta ce ta yakan ne don samun sauƙin aiki da kuma fara sauraron shaidu daga ɓangarorin jam'iyyun APM da Labour da kuma PDP da ake sa ran daga nan zuwa ranar 30 ga wannan watan za su gabatar da shaidunsu a gaban kotu. Kamun daga bisani kotun ta yanke hukunci a ranar 5 ga watan 8 wannan shekarar. Soko gwamnonin arewacin Najeriya amincewa suka yi da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe a matsayin sabon shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya da zai karɓi jagorancin ƙungiyar daga hannun gwamna Simon Lalong Ba'kon da zai sallama da madafun iko a ranar Litinin din makon gobe. Sai dai mutane irin su Malam Lawan Mai Gaza ke jami'ar hamayya ta PDP sun nuna damuwansu da kuma nuna takaicinsu a kai da gwamnatin take kan gargara ke ci gaba da rusau a jihar Kaduna, duk da cewar gwamna Malam Nasir El Rufai shi ma zai sallama da madafun iko a makon gobe, wadda suke ganin hakan yunkurin rashin cikawa da imani a siyasa ne da gwamnan yake ƙoƙarin yi.
Daɗina da gobe saurin zuwa, yau dai gashi sura kwana 6 mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya bar karagar mulki, amma abun mamaki, abun haushi, Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i baya so ya bar gadon mulkin nan salin alin, jama'a su ce suna san barka. Sai dai a to gashi nan yanzu banda cin mutuncin dattawan arewa da ci gaba da sauke sarakuna da ci gaba da rushe gidajen al'umma, sannan kuma da rushe ko kuma janye mallaka na waɗansu manya-manyan mahimman mutanen jihar Kaduna kamar Sanata Ahmed Muhammad Makarfi, wanda duk jihar Kaduna ba a yi gwamnan da al'umma suka ji daɗin mulkinsa da zai bar gadon mulki ana kuka ana ta jimamin cewa gwamna adali zai tafi, ba mu san irin wanda za a kawo ba. Sannan da aka zo kan shi Malam Nasiru, yau dai gashi nan zai bar tarihin da cikin jihar Kaduna ne ba a yi gwamnan da a tarihinsa ba a taɓa yin gwamnan da al'umma suka yi kuka suka tsala ihu da salon mulkinsa, wanda an rubuta ma al'umma irin taswirar da za su tuna da cewa lalle an musu mulkin kama karya da bawura da babakere da handama.
Ka binciki dalilin da yasa ake wannan abubuwan?
Ba wani abu ba ne dalilin, sai yana so ya jawo ma waɗanda yake ganin cewa ya dasa Akan kujerun mulki zababbu, musamman ma wannan da aka ce wai shine ya ci zaɓe, wanda tabbas duk inda ka je ka bincika na'urar BVAS ta nuna cewa APC ba ta ci zaɓe ba, duk da kuɗi da suka fito da shi da kuma rubabbun mushen kaji da taliya da indomi da suka raba ma mutane, amma al'ummar jihar Kaduna suka juya ma duk irin waɗannan abubuwa da suka fito baya, suka zaɓi Right Honorable Isa Ashiru Kudan, bawan Allah ɗan bayan Allah, wanda a irin adalcin alƙalan da za su yi shari'an da muka je da hujjojinmu kwarara gaban kotu, cikin hukuncin Ubangiji muna sa ran nan gaba kaɗan da izinin Allah Isa Ashiru zai anshi wannan haƙƙi nashi na al'ummar jihar Kaduna, ya zo ya mulkin adalci irin waɗanda al'ummar jihar Kaduna suke tsammani.
Ku adawa kuke da sa jihar Kaduna da aka yi a saiti ko me?
Wani irin saiti? Kana ji kana gani, yanzu al'ummar jihar Kaduna a sauran kwana 6 nan da ya rage ma Malam Nasiru, gaba ɗaya hankalin kowa ya tashi, zuciyar kowa tana ɗarɗar.
Saboda za su rabu da gwanin gwamna.
Saboda cewa dai irin aika-aikan da yake yi bai daina ba. Kaga dai rusau da rugurguzau da wawura da babakere da handama irin na yanayin salon mulkin Nasiru, gashi nan yau ya tabbata. Ai dama ya faɗa ya ce ko ana gobe zai sauka sai ya yi rusau, to gashi nan yana yi.
Kai kana zargin sa da handama da bakere, kuma yana zargin tsofaffin gwamnoni da handama, wa kenan?
Wani irin zargi? Ya fito fili ya ce ga irin abin da yake zargin tsofaffin gwamnoni, amma mu tsofaffin gwamnoni
Sun kwashi kuɗaɗe, ya ce sun gina gidaje a jihar.
ba ma sai tsofaffin gwamnoni sun zarge shi ba, mu karan kanmu za mu iya fito da hujjoji, don saboda ya ciyo bashi, maɗuɗin bashi, wanda bai aiki da irin waɗannan kuɗaɗe da ya ansa ba.
Malam Lawan Mai Gas kenan da ke jam'iyyar hamayya ta PDP. Shi ko Shaibu Abba kiraye ga gwamna mai jiran gadon mulki Sanata Malam Uba Sani da ya tabbatar ya cusa 'yan siyasa a cikin kunshin gwamnatinsa, sabanin abubuwan da suke gani a wannan gwamnatin mai barin gado da 'yan siyasa suke tagumi a gefe guda, haɗi da cizon yatsa na ganin cewar ba tafi da su yadda ya kamata ba.
Na zo in faɗa albarkacin bakina ne in kuma ba da shawara a wajen mai girma zaɓaɓɓenmu Dr. Alhaji Uba Sani. Ina so in janyo hankalin shi da idan ya tashi ba da mukamai, to da Allah dan Annabi ya ba mu na kusa da mu, mu talakawa kenan, wanda babu wani shamaki. In Allah ya yarda, in har Allah ya sa an ba ma Musa Khalid ya samu kwamishina, da shi da Balangwaggo, ba wanda bai san Balangwaggo ba. Balangwaggo mutum ne jajirtacce wanda su da kuɗaɗen su, shi da Musa Khalid suke taimakon gwamnati. Su ba sai sun jira gwamnati sun masu wasu abubuwa ba.
Duk mutanen jihar Kaduna sai su kuke so a ba, saboda me?
Su jam'iyyar ce. A to su suka riƙe jama'a ai da ajihunansu, saboda su mutane ne jajirtattu, irin su ake so a kusa da zababbe. Don haka ina janyo hankalin mai girma Dr. Uba Sani, dan Allah dan Annabi ya ba wa'annan mutane dama, mu ma su ba mu dama, saboda na gaba ake gane zurfin ruwa. Saboda mu mun amince, mun yi amanna da wa'annan mutane. Wallahi wa'annan mutanen sun daɗe suna riƙe jam'iyya da ƙarfin su da jinin su da zuciyarsu. Alhajin Allah, yaushe zaka je ofis ɗin wani ka ce wai ka zo ya taimake ka? Zai gaya maka ce ma shi ba ɗan siyasa ba ne. Ai an yi irin wa'annan kwamishinonin a baya.
Su waɗannan 'yan siyasa ne da kake so a ba su?
Kwarai ma kuwa, 'yan siyasa ne jajirtattu, mazaje gaske, ba wai na wasa ba. Saboda ai an yi mun gani, mu mun san su, sun san mu. Yanzu me yasa ka ji ban kira maka wani na ina kwarzanta shi ba? Ai sai dai in kira maka maybe Jika Hanta, irin su Aminin Anti, wanda kaga su ma duk da irin mun ga irin rawar su tun kafin su hau kan kujera, sun taimaki mutane, sun bi mutane, sun shiga lungu da saƙo, an yarda da su, an ba su amana, su kuma sun riƙe amana. To dan Allah dan Annabi su ma ina jan hankalinsu, da Allah dan Annabi su riƙe mutane, saboda ya zamana zuwa 2027 ya zamana walk over zami, dan ƙarshe ya rage akwai walk over zami, ya zamana ba mu da sauran challenge.
A ganin waɗannan da za a ba su mukaman za su gyara tafiyar da kuke kuka da
A kware ma kuwa, shi yasa muke janyo hankali, muke ba da shawara ga mahukunta su ji dan san Annabi Muhammadu, a ba mu masu amana amana. Saboda
A baya dai an samu korafi kenan dai a baya ba a yi.
to a baya an samu korafe-korafe, saboda Allah bai sa abin ya faɗa hannun 'yan siyasa ba, shi yasa aka zo aka dan samu matsala. Amma tunda Allah ya kawo mana jajirtattu masu hikima, masu basira, kaga sun ceto mu daga cikin wani kwazazzabo. To muna su muke su, dan Allah dan Annabi a ba mu amana, saboda su taɓa zakatan mutane, su jiƙa mutane hanta.
Ganin jam'iyyar ku ce ta ci gaba, anya Uba Sani zai canza ga tsarin da aka taho da shi a baya?
To ai shi Uba Sani dan siyasa ne tun grassroots, kowa zai gaya maka Uba dan siyasa ne. Shi da yan baka ji last maganan da ya ba ne, yayi magana mai taba zakata sura kirki.
A ganin zai ɗau irin wannan shawarar da kuke bayarwa bi 'yan siyasar da kuke so?
Aba Baba Habu, haba Baba Habu, ai mai maɗi ke talla.
Mai zuma dole a zo gun shi.
Malam Shaibu Abba kenan da karamar hukumar Kaduna ta Arewa ke kira ga Sanata Malam Uba Sani da ya tabbatar ya abin da ya dace na ganin cewar ya cusa 'yan siyasa kunshin gwamnatinsa da ake fatan za ta kama aiki a ranar 29 ga wannan watan. Abdullahi Bizar Barazana da ke jami'ar hamayya ta PDP cewa yake 'yan kwanaki suka baya gwamnatin, domin kuwa gwanin suna nan tafe. Duba da irin hujjoji da suke gabatarwa kotun sauraron ƙarakin zaɓen gwamnan jihar Kaduna. A da haka su suke da nasara wannan ƙara da ake fafatawa, kuma rusau ɗin da gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai take ba zai dame su ba. Haka zalika a cewar Biza ɗin, 'yan kwanaki da suka rage gwamnati mai barin gado ba za ta iya kammala dukkanin ayyuka da ta sa a gaba ba. A da haka ƙara haƙuri.
Yanzu El Rufai dole jama'a su mai uzuri. Gwamnonin Najeriya 36 wanda za su sauka, da na PDP da na APC, ba wanda ya ruɗe wani Rufa'i. Kai da ɗan takaranka aka ba shi gwamna a jihar Kaduna, ashe da Isa Ashiru ne ma gwamna, sai ka rushe jihar Kaduna kenan gaba ɗaya.
Me abin ruɗewa da ya nuna?
Da zai daure ya koyi da irin Ahmed Muhammad Makarfi, Dallatin Zazzau na Madasambu, ɗaurin aure, rasuwa, suna su je, amma na tunanin zaman jihar Kaduna zai ma Nasiru El Rufa'i wahala.
Kar ka manta fa su suka ci gwamnatin sama.
Ba maganan gwamnatin to tunin ba zai amfani da El Rufa'i ne, ya san waye El Rufa'i ba.
Wa ga ma ba za ta fi da shi.
Dan Allah ka bari, in mu fa muna sayan labari da kuɗin mu ne fa al'ummar jihar Kaduna. Kuma El Rufa'i uzuri, wannan rushe-rushe da yake yi, ko in rusau zai yi, ba zai iya rushe jihar Kaduna ba kafin awa 100 da wani abu. Kuma shi uzuri, kuma ba ma son kowa ya ba El Rufa'i haƙuri, duk abin zai rusa ya rusa.
Ku gyare-gyaren ne ba ku so yi?
Wannan ba gyara ba ne, jiniya ce da za a daina mai ya kiɗi ne. Ka san ruwa fara ƙare ma ɗan kada ruɗa yake fitan mulki a hannu sai mai dauriya. Ashe sun dalla sun kai mazaje salatin annabi. Yan fa'ida za ka koma kana salatin annabi, wallahi sai ka samu sauƙi. Gwamnoni yan uwanka da aka rasu zaɓe ko su ga mulki, wallahi addu'o'i suke da istighfari, jama'a su yafe musu. Ya za a yi talakan jihar Kaduna su yafe maka ta ina? Ba zai yi ba.
Amma suka kawo jam'iyyarsa.
Ba magana ai jam'iyyarsa, muna fa kotu fa, kamanta muna mataki na kotu fa. Kuma abin zan nuna an ce ruwa cikin cokali ya isa mai hankali wanka. Zaɓe na farko muna da sanata guda uku, muna da yan majalisa ƙwara 10. Kaga wannan na baka amsa gamshishiya. Ma Nasiru Rufa'i muna mushi uzuri, rudewa ne na fitan mulki, kuma matsalar shi za a daina mai jiniya, ba ka ba jiniya.
Ku ba ruɗewa ba ce ta rashin baku ci mulki bai sa kuke.
Ai mu a tsabin muke a mulki sa ga mun ɗauki adawa da Rufa'i shekara 8 muna buga da shi, no going back. Uba Sani, in ka abu mai kyau muna gama kafa, in ba kai ba kan ma sa kotu mu ci gaba da buɗe maka wuta, muna gaya maka gaskiya kai ma.
Ko azumin da kuke na shekara 8 zai ishe ku.
Wallahi APC ta anshi mulki a hannunmu, amma mun fi yan APC wadata. Motocin da nake hawa guda uku, ka duba jikina, sabon kaya ne da a jikina. Yan APC da yake mugunta da ransu sun fi mu shan wahala.
Mun ce ba sa wadaka da kuɗin jama'a.
A yanzu ka ƙara buɗe mu sake babu. Tun daga lokacin Janar Badamasi Babangida har zuwa Goodluck Jonathan, abinda aka ci bashi a Najeriya 14 trillion. Zuwan Buhari shekara 8 sun ci trillion 70 da wani abu. Kai yan APC ma in ma ba a bincike su ba, an zalunci talakan Najeriya.
Abdullahi Bizar Barazana kenan daga jam'iyyar hamayya ta PDP. Duka waɗannan batutuwa dai suna faruwa ne a gabar da gwamna Malam Nasiru El Rufai ke bayyana cewar gwamnatinsa ta samu kuɗaɗen shiga da suka naira miliyan 60,000 a tsawon shekaru 8 da ta yi madafun iko. Wadda cewar gwamna mai barin gado, duk watan duniya gwamnatin jihar Kaduna samun naira miliyan 5,000 sabanin naira miliyan 1,000 da gwamnatocin baya suke samarwa. A da haka babu batun gajiyawa ta wajen hidimta talakawa da kuma gudanar da ayyukan jihar Kaduna. Za su gaba da aikin da suka sa a gaba daga nan har zuwa ranar 29 ga wannan watan.
Cikin wannan kwana da suka rage, kowace rana za mu ta aiki ne. Ko yanzu da na dawo daga tafiya yau, na zo na ga tebul ɗina ajiye mun files da yawa. Za mu kwana muna aiki domin abubuwan da aka kawo mana tabbatar mun ci albashinmu. Babu maganan gajiya. Cikin shekarun nan 7, Kadipa sun samo mana kuɗin jari na dala biliyan 4 da 'yan kai. Kuma ayyuka da aka samu domin ƙoƙarin Kadipa a jihar nan yanzu ya fi mutum 100,000 sun samu aiki domin ƙoƙarin kamfanonin da Kadipa ta kawo. To ai kaga wannan babban alkhairi ne ga jihar Kaduna. Kuma kamar yadda na ce, wasu jihohi ma sun zo suna duba me aka yi a Kadipa, su ma suna ƙoƙarin yin irin shi. A da can, a lokacin da shekaran da muka fara da muka zo shugabancin jihar Kaduna, Ai jihar Kaduna kuɗin shigan da take tarawa bai fi naira miliyan 900 zuwa biliyan 1 ba kowane wata. Abinda suke tarawa kenan, kuma suna bugan ƙirji suna cewa suna tara kuɗin shiga. Amma a yau ƙarshen shekarar nan da ta wuce, 2022, jihar Kaduna ta tara wurin naira biliyan 60, wato kowane wata muna tara wurin naira biliyan 5 daga naira biliyan 1 cikin shekaru 7. So kuma duk wannan ƙoƙarin ma'aikata da ake kira Kaduna Internal Revenue Service, KAD IRS, kuma kowane shekara ƙarawa ake. Yanzu wannan shekarar 2023 fatanmu shine za a tsallake naira biliyan 60 ɗin nan a kai zuwa naira biliyan 70. Saboda haka wayannan abubuwa da aka faru kuma aka fara ganin sakamakon shi, fatanmu shine za a ci gaba, kuma in aka ci gaba in Allah da alkhairin zai dawo ma jihar Kaduna, al'ummar jihar Kaduna gaba ɗaya, ba wai gwamnati kaɗai ba.
Gwamna Malam Nasir El-Rufai kenan a yin zantawansa da manema labarai kai tsaye a makon jiya. Kalaman gwamna El-Rufai dai na zuwa ne a gabar takwaransa gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya bayyana sauke dukkanin kwamishinoninsa da ma masu ba shawara kan madafin ikon gwamnatin jihar Kano, wanda da ƙarshen ƙarshe dai gwamnan ya musu fatan alkhairi a bisa rayuwarsu ta gaba. Duba da cewar 'yan kwanaki suka rage ya sallama da madafin ikon jihar Kano, ya ga lokaci da zai fatattaki kowa domin shi ma ya samu ya cika da imani a siyasa. Yayin da abokin hamayyar siyasar gwamnatinsa Honorable Anas Abba Dala ya leko da wasu kalamai akan rashin jin daɗi da gwamna Abdullahi Umar Gandujan ya nuna dangane tattaunawa da zababben shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmad Tinubu ya da jagoran ƙungiyar Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Wannan abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje har aka naɗi muryarsa shi ike ƙara nuna rashin capacity a matsayin shugabanci, yana kokawa akan abin da aka yi masa. Na biyu, Ahmad Bola Tinubu ya gano cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Najeriya da jihar Kano ba shi da kowa, ba abin da zai iya masa. Su kuma su Ahmad Bola Tinubu yankin Yarabawa zama suke su yi lissafi. Yanzu Ahmad Bola Tinubu ya gama da wannan shekara hudun, domin tuntuntun yana neman shugaban ƙasa shekara 15 baya. To yanzu ya gama da wannan shekara hudun, wata shekara hudun yake hangowa. Shin waye zan ɗauko a wannan shekara hudun da za ta zo mai amfani mai jama'a? Shine sai ya ga gwanda i ɗauki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mu'amala da shi a siyasance. Ya gano cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi da farsan susa a arewa, ba shi da farsan susa a Kano, ba shi da al'umma komai. Waɗanda suka rage masa da kashi sai 'ya'yansa, sai 'yan tsirarin mutane waɗanda ba su fi mutum uku ba.
Amma hakan baya na dan za a taka wata rawa ta siyasa a jihar Kano, matsayinsa na jagora a jihar kuma jagora a jami'ar APC, a ce an yi wani abu babu shi.
Lokacin da Gandujan Ikoka, Tinubu ne yake gaya wani makusancinsa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai san adadin kuɗin da ibawa Ganduje da zumma zai kawo masa jihar Kano ba. Magana ike ta zan kawo ma mutum miliyan 2, miliyan 3, aka zo aka bige da mutum 500,000. Shi kuma Kwankwason ita fi takara izo a jiharsa i samu ƙuri'a miliyan 1. A lokacin da Ahmad Bola Tinubu ya faɗi a jiharsa, shi kuma Kwankwason ya zo ici jiharsa da mutum miliyan 1. Ka san mutane ba su gane muhimmancin ƙuri'a miliyan 1 ba. Ran dan adam ya zaɓe ka mutum miliyan 1 ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Ahmad Bola Tinubu ɗan siyasa ne, ya san me ake kira siyasa kuma lissafi ike. Wannan na ba shi kuɗi na ƙwato ma gwamnati bai iya mun komai ba. Wannan ban ba shi kuɗi ba na ƙwace gwamnati da kaninsa, har yanzu ya daɗa zuwa ya karɓi gwamnati. Shi Kwankwaso yana da abun faɗa a arewa da Najeriya da jihar Kano.
Sai dai kalaman Anas Abba Dalan dai na zuwa ne a gabar da kwamishinan yada labarai na jihar mai barin gado Malam Muhammad Garba ya warware zare da abawa dangane da wancan zarge da ake wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje na cewar ya tattaunawa da Masari, tsohon dan takarar mataimakin shugaban kasa, kamun daga bisani ya janye jikinsa daga takarar mika sanata Kashim Shettima.
Maganar da aka faɗa idan har ma ta faru, da ni ba ni da tabbas, gaskiyar magana kenan. Ni a gani na ai magana ce tsakanin amini da amini, kuma harka ce mewa ta siyasa. Kowane ɗan siyasa idan yana ganin mewa akwai abin da yake gani ba daidai ba ne, zai iya tattauna da abokinsa. To Amma sai wasu suke ta ƙoƙari su canja abin cewa kamar gwamna yana cewa shugaban ƙasa mai jiran gado bayan an yi gwagwarmaya ya da shi, ko kuma baya sha'awa a shirya da wani ko da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da sauransu. Wannan ne ya dame mu ƙwarai da gaske, muka tsaya muka yi nazari, muka ga cewa ya kamata mu fito da wannan sanarwa domin mu maganin wannan abin. Za a ga shi Masari yana da kyakkyawar alaka da gwamna, yana da kyakkyawar alaka da shugaban ƙasa mai jiran gado, dukkan su aminai ne. Saboda haka idan muka bari abubuwan suka ci gaba da tafiya haka, da a samu rashin jituwa. Amma abin da na sani shine, ko ma me zai faru, na san matsayin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wajen shugaban ƙasa mai jiran gado yana nan, kyakkyawan alakar su tana nan, yana girmama shi, yana bashi mutunci, kuma abin da Allah ya yi zai samu zuwan wani ko kuma wani abu da tunda an riga an yi maganar Allah, wani abu da ba zai iya kawo cikas ko ƙalubale da zai sa bai samu ba. Saboda haka ni a tunanina, a ganina, duk abin da ya faru matsayin kowa daban.
Malam Muhammad Garba kenan, kwamishinan yada labarai mai barin gado na gwamnatin jihar Kano. Mu kalli batun kaddamar da katafaren matatan mai da amshagin ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote yi da ake sa ran zai soma aiki nan da watanni 2 masu zuwa. Hakan ne ta sa abokin aiki Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ya da mana rahoto na musamman akan wannan batu da ma kaddamar da aikin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a matsayinsa na ministan man fetur.
Rahotanni sun ce aikin matatar yana dab da kammaluwa ne, ma'ana dai ba a ƙarasa shi ba, wadda shi kansa Dangoten a jawabinsa na maraba ga manyan baki ya ce sai nan da ƙarshen watan Yuli zuwa farkon Disamba sannan za a fara ganin tataccen man matatarsa a kasuwa. Amma duk da haka masana sun yi hasashen cewa idan aka kammala ta ta fara aiki 100%, to fa ko shakka babu tattalin arzikin ƙasa zai motsa kuma mai zai wadatu, sai dai inda gizo ke sakar shi ne batun yiwuwar samun sauƙin farashinsa a kasuwa. Cikin jawabin nasa, Aliko Dangote, shugaban rukunin kamfanonin Dangote kuma mamallakin wannan matata, wadda a kullum za a tace ganga 650,000 kuma akalla a ɗauki ma'aikata 100,000 da za su yi mata hidima. Ya ce burinsa na farko bayan aiki ya kankama shine tabbatar da ganin cewa sun wadata ƙasar nan da dukkanin nau'ikan abubuwan da wannan matata ke tacewa. Kuma bai gushe ba sai da ya gode wa shugaba Buhari domin a cewarsa ba don shawararsa da ƙarin ƙwarin gwiwa ba da aikin matatar bai tabbata ba. Mutanen ƙasa dai na ta jefa ayoyin tambaya kan cewa anya ba za a kwata irin yadda aka gani a sauran abubuwa da Dangoten ke sarrafawa cikin ƙasar mu ba, ma'ana sauƙin samuwa a kasuwa amma babu sauƙin farashi ga talaka mai saye. Dalilin hakan muka ga dacewar yin duba ga wannan matsala a mahangar tattalin arziki da jin irin abubuwan da za a tace na ɗanyen man da ake haƙowa. Shin suna da wani tasiri ga walwalar talaka? Ma'ana za su iya zama silar samun sauƙi ga 'yan ƙasa idan an sauƙaƙa farashin su? Duka dai a wajen taron ƙaddamar da wannan matata ta Dangote, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zuwan wannan matata a wannan gaba da tattalin arzikin ƙasa ke cikin yanayi na tangal-tangal abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma yana da tabbacin ba iya wannan ba. Sabon shugaban ƙasa mai jiran gado zai ɗora da muhimman manufofin bunƙasa tattalin arziki da gwamnatinsa ta faro. Sai dai kuma a gefe guda ana hasashen yiwuwar samun gwamnati mai tsauri a sha'anin tafiyar da mulki sakamakon matsatsi da mutanen ƙasar ke ciki ta fuskoki da dama, domin binciken wani rahoto na musamman da kafar BBC ta yi ya nuna cewa shugaban ƙasa Buhari ya bar wa magajinsa manyan matsaloli uku waɗanda za su zame masa katankatana, da suka haɗa da garkuwa da mutane da hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙasar gumin bashi da ya yi wa ƙasar katutu. Duk kuwa da tsammanin da mutanen ƙasa suke da shi a kansa zamanin da aka kaɗa guguwar canji har wasu manyan ƙusoshin siyasa suka yi kama-kama aka ɗora shi a karagar mulki. Cewar shi ɗin ne zai iya la'akari da irin ba sani ba sabo da ya nuna a zamanin da ya yi mulkin soja a baya. Amma sai ya zamana lissafin ya sauya, ana zaton wuta a makera sai ga ta kuru-kuru a cikin masaka. Sai ko batun zamansa babban ministan mai da shi ma ya gaza wajen kasa warware matsalolin da suka dabaibaye ɓangaren, musamman masu fasa bututu da satar ɗanyen mai. Sai ko ra'ayin da wasu mutanen ƙasa ke fitarwa kan matsalolin cin hanci da rashawa masu alaƙa da kuɗaɗen tallafin man fetur da shugaban ya ce za a ware domin gina matatun mai sabbi da kuma gyara waɗanda suka durƙushe. Aikin da gashi ƙasa da mako guda ya gama mulki babu labarin tabbatuwarsa.
Ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Ishaq Rano kenan. To sai dai mutanen ƙasa na ta jefa ayar tambaya kan cewar anya ba za a kwatanta irin yadda ake gani a sauran abubuwan da Dangoten ke sarrafawa cikin ƙasar mu ba. Masanin tattalin arzikin nan Dr. Abdulsalam Kani ya ba mu ansar wancan tambaya tare da yin fashin baƙi dangane da wannan matata da Dangoten ya samar a ƙasar mu Najeriya.
In ka zo tace mai, to yana tafiya da samar da gas, gas zai samu, za a samu diesel, za a samu kalanzir da ake amfani da shi a cikin gidaje, za a samu jet kerosene, jirgin sama man da yake amfani da shi a wannan matatan man ta Alhaji Aliko Dangote za a riƙa samar da shi. Kai hatta taki da ka sani, tun da petrochemical oil refinery ce. Sannan ka sani cewa tasilar wannan matatan man, hatta megawatts na wutar lantarki da ake sha a Najeriya zai ƙaru, domin zai taimaka wajen ƙaruwar samun megawatts ɗin da ake buƙata a Najeriya. In ka ɗauki abin da ake cewa candle wax, wanda ake amfani da shi wajen yin man shafawa da candle da makamantansu, hatta kwaltan nan ta titi. So kaga a taƙaice wannan matatan man ba wanda yake da shakku 100% na ayyukan yi, na alfanu, na abubuwan da za ta samar. Kawai inda gizon yake saƙa waje ɗaya ne. Mun gamsu man zai samu, amma ɗan Najeriya zai same shi cikin sauƙi? Sai muka ce a koma waccar maganar da kai, a koma a ƙulla yarjejeniya guda biyu. Na farko, man da za ka haƙo kaso 30 dole a sai da shi a Najeriya, kuma ka sayar cikin sauƙi, saboda ai kai ma a free zone kai abin, babu haraji ba waye. Na biyu, sai muka ce a ƙulla yarjejeniya a matsayinka na ɗan Najeriya, don ka taimaki Najeriya, za mu riƙa haƙo mai muna baka ka tace mana, a naira za mu riƙa biyan ka, kuma ka tace mana cikin sauƙi. In aka yi wannan abin zai yawa a Najeriya. In yayi yawa za a siyar cikin sauƙi. In an siyar cikin sauƙi, sai ka ce rayuwa a Najeriya za ta yi sauƙi, inflation da makamantansu za su yi ƙasa matuƙa a cikin ƙasarmu Najeriya. Maganar shin wannan matatan man in aka samar da ita za mu riƙa siyan man nan cikin sauƙi, to a nan ne gizo yake saƙa. Domin ka kalli matatan man nan da dala aka gina ta. Idan ka kalli ma'aikatan da aka ɗebo, mafi yawancinsu daga waje suka zo. In ka ɗauki kayayyakin da aka siyo aka yi aikin wajen nan, za ga daga waje ne. In kuɗin nan bashi ne misali na ƙasashen waje ya ranto, kaga shi ma da dala ne. So kawai abin da muke faɗa a taƙaice, tabbas wannan matatan man za ta samar da ayyukan yi, mai zai iya ƙaruwa a Najeriya, tataccen mai. Amma fa ba lalle ne 'yan Najeriya su riƙa samun wannan man ana siyan musu da shi cikin sauƙi ba. Mafita, babu wata ƙasa guda ɗaya a duniya da Allah ya yi mata arzikin man fetur kuma ba ta da matatan mai. Ko da an ƙaddamar da wannan ta Alhaji Aliko Dangote ɗin, akwai buƙatan Najeriya mu tashi tsaye, mu himmatu, mu gyara matatun man mu guda huɗu, mu yi sababbi, domin wannan ce kaɗai hanya mafi sauƙi da man nan zai wadata a riƙa sai da shi cikin sauƙi, 'yan Najeriya su samu sauƙi, walwala da jin daɗi, ayyukan yi da abubuwa masu kama da haka su bunƙasa a Najeriya.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.